Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na tarihin Musulunci. A shirin da ya gabata mun tattauna akan tarihin Larabawa waɗanda suke al'arabul musta'riba, Larabawa jikokin Annabi Ismail, da yanda suka zo ɓangaren Makka, da kuma yanda tarihin Makka ya kasance har zuwa lokacin da kabilar Khuza'a suka karɓe jagoranci daga wajen Jurhum, da kuma yanda suka canja addinin Annabi Ibrahim, da kuma yanda Kusai kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe jagoranci a wajen Khuza'a. Karɓewar Kusai na jagoranci wata alama ce da shimfiɗa na tattare hankali akan Ƙuraishawa, da kuma wata shimfiɗa na abin da ka iya faruwa na zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwa da yawa da suka faru a wannan lokacin wayanda kamar shimfiɗa ce duka ta zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misali, kakansa Abdulmuttalib ya yi mafarki, an nuna masa inda rijiyar Zamzam take. Cin abin da ya kamata a ce mun yi ishara tun a baya shine lokacin da aka kori kabilar Jurhum daga Makka, sun toshe rijiyar Zamzam kan su fita. Akwai wasu barewu na zinari da sarkin Paris ya taɓa aikawa da Ka'aba, sai suka hurga ta cikin rijiyar, suka kuma rufe rijiyar gaba ɗaya. To a lokacin kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdul Muttalib, a lokacin ya mafarki aka nuna masa inda wannan rijiya take, kuma ya sake zuwa ya haƙo ta har ya zamo haƙƙin shayar da mutane Zamzam ya koma hannunsa. Kuma tun daga wannan lokacin rijiyar ta ci gaba da bada ruwa. Wannan yana cikin abubuwan da aka yi na ishara kan gidansa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai akwai ishara duk da tafi wannan ƙarfi. A wajejen shekara ta 525 bayan haihuwar Annabi Isa, akwai wani sarki da ake ce masa Zunuwas, wanda sarki ne daga cikin sarakunan Yaman. Ya karɓi addinin Yahudanci, sai ya fara cutar da Kiristoci da suke zaune a Yaman. Aka yi musu kisa na rashin albarka, aka dinga haƙa ramuka ana huhurga su a ciki, ana musu abubuwa da azabtarwa da wato al'amura dai waɗanda suke sun yi muni matuƙa, wanda da yawan malamai suna ganin cewa wannan shine labarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu na Ashabul Ukhdud, wanda ya zo a cikin Ƙur'ani mai girma. To bayan wannan kisa mai muni da Zunuwas yayi, sai sarakuna na Habasha da na Rum, wanda duk Kiristoci ne, abin ya ƙona musu rai. Kuma sarakunan Rum suka karfafi sarkin Habasha har suka bashi wasu jiragen ruwa ya amfani da su, ya aiko da sojoji daga yankin Habasha kusan mutum 70,000, suka sauka a Yaman, suka ƙwace mulki daga hannun shi wannan Zunuwas. Ya zama wato mutanen Habasha sun yi wa Yaman mulkin mallaka a wannan lokaci wajejen shekara ta 525 suka zo suka yi mulkin mallaka. Zunuwas ya yi kashe-kashensa a wajejen shekara ta 523 ne. Su kuma mutanen Habasha suka ƙwace Yaman a shekara ta 525 a ƙarƙashin jagorancin wani sojansu babba da ake ce masa Aryat, wanda Aryat ya ci gaba da mulkar Yaman da sunan Habasha har daga baya Abraha ya yi masa juyin mulki ya ƙwace. To Abraha ya yi ƙoƙarin tattare hankalin Larabawa ya kai su zuwa ga addinin Kiristanci, sai ya gina musu wani ƙaton gurin bauta, wani ɗaki babba wanda yake buƙatar a dinga girmama shi kamar yadda sai ya girmama Ka'aba. Amma sai aka samu wani cikin Larabawa ya je ya yi ba haya a cikin wannan gurin, wanda wannan abin ya ɓata wa shi Abraha rai, ya ɗebo sojoji masu yawa da giwaye da zumar zai je zai rushe Ka'aba. Lura da wani abu, za a je rushe Ka'aba, a lokacin mutanen da suke kula da Ka'aba mushrikai ne, shi kuma Abraha Kirista ne. Addinin da yake kai ya ɗan fi kusa da daidai sosai sama da addinin mutanen Makka. Amma duk da haka Allah Maɗaukacin Sarki ya bawa Makka kariya, ya aiko da tsuntsaye Wayanda suka dinga jifan waɗannan sojoji da wasu tsakonkwani na garwashi wanda suka kashe su. Shine abin da aka fi sani da kissar Ashabul Fil, wanda Allah maɗaukacin sarki ya bamu labari a cikin Alkur'ani mai girma. Wanda wannan kissa ta Ashabul Fil kissa ce da aka da wato da ta faru don jan hankalin mutane zuwa Makka da nuna musu cewa lallai akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci da zai faru, wanda shine haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ranar 9 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwa, shekarar da aka yi wannan yaƙin giwa din, shekara ta 40 kenan bayan Sarki Anushirwan ya karɓi mulkin Paris, wanda ya daidai da 22 ga watan April a shekara ta 571 aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan a rajihi Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi 9 ga watan Rabiul Awwal, ba 12 ba. Akwai saɓani da yawa akan ranar haihuwarsa, amma dai abinda dalilai suka fi nunawa kuma shine abinda wasu muhakkikai suke tabbatarwa shine ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a shekarar giwa ba ranar Litinin bane. Da ijma'i kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi ranar Litinin, sai ya zamo kenan ranar da aka fi ganin cewa ta fi dacewa da daidai ita ce ranar 9 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 22 ga watan Afir shekara ta 571 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah maɗaukakin sarki ya yi nufin haskaka duniya da sabon haske bayan dukkanin addinan da suke duniya a wannan lokacin sun riga sun kai tikewar lalacewa. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina. Allah maɗaukakin sarki ya ce da ahlul kitabi da mushrikai ba su kasance za su rabu da kafircinsu ba hatta ta'tiyahumul bayyina, har sai wani dalili sabo ya zo. Wato sun riga sun kai matakin da sun lalata addinan da babu yadda za a yi a sake dawowa kan mataki na shirya. Ahlul kitabi Yahudawa, Yahudanci ya koma harka ta riya, waɗanda suke ma masu ƙoƙarin riko da addinin sun bar cikin gari sun koma daji. Kiristoci sun mayar da addinin nasu ya fi kama da addinin gargajiya, wanda kuma wayannan guda biyu su ne addinan da suke da alaka da sama. Watakila wani lokaci za mu tattauna akan yadda aka lalata Yahudanci da yadda aka lalata Kiristanci. Kuma balantana ahlul kitab, balantana mushrikai waɗanda dama addinansu ya zama addini na gargajiya. Insha Allahu a halka ta gaba za mu tattauna daga nan daidai nan inda muka tsaya, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.